أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yana gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allah ya sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci a wannan rana ta 4 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a shekara 1444. Mun haɗu domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muna nan a cikin Suratul Baqara, kuma cikin yardar Allah za mu tashi akan aya ta 159. To arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, lalle waɗanda suke ɓoye suke kange abin da muka saukar na daga bayani, wal huda da kuma shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nas, bayan mun riga mun bayyanar da shi ga mutane, fil kitabi, a cikin littafi, ma'ana sufofin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda Yahudawa suke ɓoyewa domin kada a fahimci zuwan manzon Allah, kuma irin tsarin hukunce-hukunce da suke gabata da suke gudana na kamar rajamu da kuma sauran abin da ya kama da haka. Wannan zai ɗan tsaye da mu fa, saboda zai ta shiga cikin wannan abin kuma. Da ya kamata a ce tuntune kun gyara shi. To wannan sufofi da suke ɓoyewa sai ya zama na cewar buƙatar su kada a gane manufa ta addini ɗin, kada kuma a gane Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzon da Allah ya aiko. Da haka suka ƙi amincewa, suka yi ta ƙoƙarin sa sun kakkange, sun kakkare ire-iren waɗannan abubuwa. Shine kamar yadda nake ambata mana jiya, suna ƙoƙarin su fitar da wato wani tsarin littafi sabo saɓanin wanda yake na asali. Kun ga sai a ce akwai tsohon alkawari, akwai kuma sabon alkawari. Wannan ita ce ɗabi'a su. To wannan sabon alkawarin ga idan ya zo shi zai binne tsohon alkawari, domin tsohon alkawari shine asali kuma shi ya bayyana gaskiya. To shi kuma na baya sai a yi kwange a cikinsa, a yi ƙoƙari a ga an kakkare alherin da mutane za su amfana da shi su gane. To su ba za su so cewar mutane su fahimci wannan ɗin su gane ba. To duk waɗanda suke irin wannan ɗabi'ar ta Allah ya saukar da gaskiya amma su zo su kare, su hana mutane gane shari'a, su hana mutane fahimtar ayoyin da Allah ya saukar, to waɗannan ula'ika yal'anuhumullah, lalle waɗannan Allah yana tsine musu. Wa yal'anuhumul la'inun, hakanan yan alatsi ne, to su ma suna Allah ya tsine musu albarka, ma'ana suna roƙon Allah ta'ala an yal'anuhum, ai Ubangiji ya tsine musu. To mu ma kuma za mu iya, mu ma muna cikin yan alatsina. Duk wanda zai zo ya ce zai hana gane addini, hana gane gaskiya, binne gaskiya, kange martaba da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sifofinsa, ko rigima da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ga wannan mai sauƙi ne a wajen mu ce Allah ya tsine masa. To duk inda mai la'anta yake kuma, to fa babu makawa zai la'anci dukkanin mai ɗabi'a irin wannan. To lallai binne abin da yake na gaskiya haɗari ne matuƙa ƙwarai da gaske.
Idan Allah ya ce ga abin da yake so, ga abin da yake so a yi, to zaman ka lafiya da Allah shikenan, ka isar, ka karɓa, ka isar. Amma idan ka ce za ka yi rigima da Ubangiji akan ba za a fahimci gaskiya ba, ba kuma za a aiki da gaskiyar ba, to ka ɗauko dalar da za ta danne ka, domin ba za ka iya ɗauka ba. Rigima ce tsagwaron rigima. To kuma duk abin da zai biyo maka da irin waɗannan tsine-tsinen alatsi ne, to kun ganin ma fa ɗebewa albarka ce. Gaba ɗaya mutum za ka ga rayuwarsa ta rikice, duk abin da ya taɓa sai ku ji ana ai akwai tsinuwa a kansa. Ina waɗanda suke zuwa kotuna su yi rantsuwa da Alƙur'ani, ba ga sai mutum ya zama shiri-shiri ba? Wani mata ke yake faɗuwa a wurin. Kwanakin baya ba daɗewa na ji wani an je rigimarsu ta kai su kotun. To sai na ji an yi shi alƙali ya nemi ya yi rantsuwa, shi wanda ake ƙara ya kuma amince ce zai yi. Dandanan aka ce sai mahaifinsa ya aiko masa, ya ce maza ya bugo waya maka, ya ce a gaya masa ahir kar ya kuskura, kai ya fara. To nan ya gwada akwai alamun ƙanshin gaskiya kenan, tunda yan mutum ya ce ba zai rantse ba, to kun ga wannan yana gwada cewa bai da gaskiya. To uban ma dai koya dai shi ya san hadarinta, ya san illar, tunda shi dattijo ne, wasu abubuwa da yawa sun faru a gabansa. To haka tsinuwar, haka wanda iyayensa za su yi alatsi ne da shi ko Allah wadarai, to za ka ga cewa rayuwarsa gaba ɗaya duk inda ya shiga a tsangwame shi, ana ƙyansa, kuma ya shiga uku duk inda ya faɗa. Allah ya kiyaye mu. Shi ne za ka ji ana cewa wannan bakin iyaye ya faɗa masa. Eh, bakin iyaye ya faɗa masa. Ko ya samu alherin, za ku ga to alherin ba zuwa ko ina, komai nasa a tabarbare, a lalace. To shi yasa ake son kowa ya kula, ya rungumi wannan martaba da Allah ya yi masa. Wanda ya rasa iyayen shi yana ta kuka, kai kuma ka samu, saboda kana ta wasa da damar da Allah ya baka. To haka Abdullahi dan Mas'ud yana faɗa dangane da mata la'inu ithnan min almuslimina, ce babu wasu masu tsina-tsina a tsakanin su su biyu illa raja'at tilka la'ana ala al-yahudi wan nasara, face sai wannan tsinuwar ta koma kan Yahudi da nasara. Saboda dalilin ko da mutum biyu ne wata matsala ta same su tsakanin su, in dai za su yi tsine-tsine, to wannan tsinuwar kuma sai ta koma waɗancan, saboda wannan lalata tasu da iya shege na Allah ya saukar da aya, su kuma su binne aya, ce kar ku bari, kar ku gane, in suka gane an shiga uku. To haka suke. To kaga wannan masifar haka za ta dinga zuwan musu kuma tana samun su. Allah ya sauke. To za ta fada ne akan su waɗannan allazina katamu amr Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke ɓoye al'amarin manzon Allah da wato siffofin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na jaza.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba. Su da suna cikin masu irin waccan ɗabi'a, muguwar ɗabi'a. To amma yanzu Allah ya fahimtar da su, sai suka da suka ce Allah mun tuba, mun daina. Wato sun tuba daga kafirci kenan, saboda wancan abin da suke kafirci ne. Wa aslahu, sannan kuma suka gyara, don haka suka jawo, suka miƙa wuya, suka zamanto musulmai. Wa aslihu a'malahum, suka gyara wannan ayyuka nasu da yake fi ma bainahum wa bain rabbihim, wanda yake na tsakaninsu da tsakanin ubangijinsu. Sannan bugu da ƙari, wa bayyano, sannan suka zo suka yi bayanin abin nan filla-filla na daga abin da da suka ɓoye. Yanzu kun ga su dawo su ƙaryata kansu kenan. Sai su dawo su ce to ƙarya muke yi, wancan lokacin da muke cewa babu maganar aiko annabi a cikin wannan alƙur'anin, ko kuma wannan da ya zo ya ce shi ne ba shi ba ne, to yanzu ba gaskiya muka faɗa ba. Gaskiyar al'amari dama ɓoyewa muka yi, zahirin abin shine abin da kuke gani shine gaskiya. To sai sun dawo, idan suka yi haka, to sai Allah ya ce fa'ula'ika atubu alaihim, to waɗannan Allah yana karɓar tubansu, Allah zai yafe musu. Allah kenan gafurur rahimu kenan, ga yawan rahama, Ga yawan jin kai, ga yawan wannan yafiya. In kai in dai baka mutu ba, don Allah ya da kai, Allah ya taimake ka. Musamman abin da ya shafi kafirci din. Mutum ya zo ya tsula kafircinsa shekara da shekaru, wani ma sai ya ga sai ya ragwargwabe, ya zama tsoho mal. Kaga shekara 70, shekara 80, sai a yi dace, sai Allah ya sa kuma sai ya karɓi kalmar shahada, ya karɓi musulunci da gaske. To fa yana yin wannan, shikenan, shi Allah ya taimake shi. A baya ya ci bilis shekara 70, 80, duk taɓargazar da ya yi, shikenan. Al-islam ya jibu ma qablahu. In dai musulunci ne, to duk abin da ya gabata nasa kawai sharewa yake. Afallahu amma salaf. Allah ya afuwa, ya yi rangwame dangane da abin da ya wuce. Wannan shi kenan, Allah kenan ya ci wannan arzikin musuluncin da ya karɓa. To shi yasa kullum kiran mu kenan, waɗanda ba musulmi ba, makotaka muke yi, mu'amala muke yi ta kasuwanci, wajen aikin mu ɗaya da su, a matasa tare ake ƙwallo, to ku yi ƙoƙari ku nusar da su wannan kiran da Allah yake yi cewa su dawo su karɓi addini. To ya zama to wajibi a kawo su lalle su zo su karɓi addini da karɓi addini. Wannan hanya ita ce sahihiyar hanya, ita ce hanya guda ɗaya ta tsira. Babu wani addini a wajen Allah idan ba addinin musulunci ba. To don haka Allah yana karɓar tubansu. Sannan Allah ya ce wa ana tawwabur rahim. Lalle shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai yawan karɓar tuban bayi ne duk sanda suka dawo, wato ya shafe musu wannan abin da yake na laifi na tsakaninsu da shi, to sai Allah ya shafe. Kuma arrahimu, bayan mai yawan karɓar tuba ne, sannan kuma mai yawan jin kai ne. Bayan ya riga ya karɓi wannan tuba nasu, sai kuma ya ji kansu. Kun ga rahama sai ta biyo musu. Da sun mutu kuma, kun ga sai gidan aljanna su ma. Saboda haka sun fita daga wancan wato tsohuwar hanya, bakar hanya, lalatacciyar hanya, wadda hanya ce mai illa, dama ba ta gaskiya ba ce. To Allah ya shirya da mu. Na mu je gaba.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Innal ladhina kafaru, Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffarun, kuma har suka yi sake sai da mutuwa ta zo ta riske su suna cikin wannan tsari na kafirci. Allah ya ce ulaika alaihim la'natullah, waɗannan akwai tsinuwar Allah a kansu, wal mala'ika, akwai tsinuwar mala'iku a kansu. Allah kiyaye. Eh, to ainihin rubutu kenan go kowa yana yi yo iya ta Allah ma ai ta ce ƙarshe dama ko, tunda aka ce Allah ya tsine musu albarka, ai sun tashi daga aiki. To ballantana kuma sai aka biyo aka ce mala'iku ma su ma suna Allah ya tsine a kansu, wanda yake kun ga tsarkin da suke da shi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su kwata-kwata in dai magana ne na asaba Allah ba san wannan ba, abin da Allah yake so ya ce su yi to shi suke aikata. Amma ba za ka gansu suna shige-shige irin namu, ka tobara yana gidan magajiya, yana gidan karta, yana wajen kulab, yana wajen rawar arausaya, abubuwa daban-daban gashi nan wanda yake na sabo ne. Azumin ma da yake hana wasu irin waɗannan abubuwan, amma a yan sai ga cewa mutum ya sha ba idansa toka. Ramadanan ma wato baya jin kunyar wannan wata ba. Ba kamar na gaya mana a baya, da za ka ga mutum in dai har aka ce jajiberin Ramadan, to duk abin da yake shi yanzu ya tuba, ya daina, ya kuma jingine. Sai Allah ya kai mu bayan sallah, in ma zai dora to sai tuna daga ina ya tsaya, to sai ya dora daga nan wuri. Amma yanzu gaba ɗaya a'a, sunan dai azumin ya shigo, ya shigo. Wani ma a cikin azumin zai fara sabon shiri, ko dai dama can mabarnacin ne, to yanzu ko a'a baya barnar, to yanzu kuma bari ya fara barna a cikin Ramadan. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Lokacin da Allah yake saukar da rahamarsa, alheri yake sauka, ake karɓar tuba, ake gafarta mutane, Allah yake jin kan bayansa, kai kuma a sannan zaka ce ka yi fito na fito, rigima kake nema da wa? Da Allah. Saboda duk wanda yake saba Allah yana nufin rigima yake da Allah, domin wa ya hana? Ba mai wa'azi ne yake hana. Hanin ba na malam ba ne, hanin na Allah ne. Shi ya ce kar ka yi, ya ce ka bari, ya ce ka gyara, ya ce ya maka tanadi, kuma ya ce wannan watan ya sanya maka shi, ya fifita shi akan sauran watanni 11, ya fitar da shi daban, ya sanya ta goma shi kala-kala a cikinsa domin ka samu alheri. Tun daga kan bananzan lada da Allah yake yi, ka yi abu kankani amma sai Allah ya riɓanya ma lada babu iyaka. Shi kansa azumin idan ka yi shi ka gani ya ce wa ana ajizu bihi, ni nake sakayya da shi, don haka bai ma fitar masa da ladan da zai baka ba, saboda kawai dumbuje za a yi maka, kawai sai iya abin da ka gani. Ga daren Lailatul Qadr da Allah ya sa, ga kuma watan dama na Alqur'ani ne, wanda Jibril yake zuwa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suna dirasar Alqur'ani. To a ƙasar Hausa mu kuma gashi nan sai a yi ta baje shi ko ina mala, a yi ta salloli da shi, sannan a yi ta tilawarsa, sannan a yi ta tafsiri. Majalisai ne, masallatai ne, ƙofar gidaje ne, haka ake ta waɗannan karatutukan saboda neman shiryar bayan Allah. Ga alheri ya zo, to ku mori wannan alheri. Kar ka yi sake a yi maka sake da babu ruwa. Duk sanda ka ga ana damawa, ko da wa ake damawa, maza yi wuf a dama da kai. Amma ka ga yanzu ba sa batun da aka fara Ramadan bai ɗau Alkur'ani ba, bai karanta ba, bai kiyaye sallarsa ta jami'i guda biyar a rana, baya zuwa sallah, sai dai yayi wata ya bar wata. Tun da aka fara tarawihin nan ko guda ɗaya a ce bai yi ba. Wajen tafsiri ko sau ɗaya bai halarta ba. Subhanallah. Wannan sai a tausaya masa, ke ya samu matsala. Allah ya kiyaye. To su mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Ba sa saba abin da Allah ya umarce su. Duk abin da Allah yake cewa ɗin nan su yi shi za su yi, to suna cikin alatsiri. Saboda haka su ma suna tsine waɗannan da suka yi kafirci kuma suka mutu akan wannan kafirci ɗin. Shine Malam Abul Aliya yake cewa wannan la'anta da tsinuwar za ta faru ne yawmal qiyama, ranar alkiyama. Yuqafil kafiru fa yal'anuhu Allah. Kafiri zai zo ya tsaya sai Allah ya la'ance shi. Thumma tal'anuhu almala'ika. To sannan sai mala'iku su ma, to kuma ƙarshe sai aya ta ce wan nasu ajma'in, da kuma mutane ga baki ɗaya su ma za su tsine musu albarka. Thumma yal'anuhu an-nas. To daga nan sai mutane su ma su ce ku dai Allah ya tsine mu, ku zo ku gama rayuwarku, Allah muku karamci, ya muku ni'ima, ya muku baiwa, me bai baku ba? Ba abin da baku mora ba na daga cikin arzikin Ubangiji. Nawa kuka bayar, nawa kuka biya? To kuma sannan ku zo ku yi irin wannan danyen aiki a barku haka, to dai Allah da ya tsine mu. Subhanallah. To ku duba ku gani ba, tun a duniya suke shan tsinuwa, kuma suka zo har aka tafi lahira ba su fasa fuskantar tsinuwa ba. To wace masifa ce wannan, wanda tsinuwan nan kuma kore maka rahamar Ubangiji ake, ana daɗa nisan taka da shi. To alƙiyama kuwa kun ga me ake nema? Neman rahama. Saboda Allah yana cewa je ka ya gafarta maka, sai tsalle, sai jin daɗi, sai murna. Ba shi yasa wanda yake tare da alheri ba, saboda haka zai riko littafinsa a guje, yana ha umu qara'u kitabiya, ku zo ga littafi na, ku zo ku karanta, ku zo ku gani gani. Amma wanda yake ɗanka tobara, shi shine wanda ake hudo hannunsa ta baya a cako shi ya fito, sannan a miƙa masa littafin nasa. To daga nan ne zai dinga takaici, mali hadha kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani irin littafi aka riko ne wannan littafi da babban laifi da ƙaramin laifi, saboda haka babu wanda bai kididdige ba, wanda bai lissafa ba, komai sai ya ɗauko sai ya kawo. To Allah ya mana rahama, Allah kuma ya mana gafara. Na mu je zuwa.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Babu wanda zai duba lasifika a Ramadan ne, inda ya iya ya duba, amma kar a yi ta abin nan nan. Khalidina fiha, Allah ya ce za su dawwama a ciki.
To wace irin dawwama kenan? Muqimina fil la'ana, za su zauna ne a cikin la'anta na alatsinan nan. Haka za a bar su a ci gaba da la'antar su. Waƙila, a wata faɗa aka ce finnari, ai za su dawwama ne a cikin wuta, in suka shiga wuta ba su mutu. Kuma dama haka zancen yake, duk wanda ya mutu yana shirka, to Allah ba zai gafarta masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In wani abun ne ba kafirci ba, to Allah sai ya gafarta. Amma in dai tsagwaron wannan kafircin ne, mutum ya zo ya kafirci har ya mutu ya kasa mutuwa da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to ya kwan ciki, ya zama igiya jike daga wannan lokacin. To kun ga kuwa ai rayuwarsa malam bata amfane shi ba, bata amfane shi ba. Shi yasa koda kana musulman, ka dinga taka tsantsan da imaninka. Akwai barayin imani suna yawo, wanda za su zo su dinga cusa ma ra'ayi ko su dinga ƙoƙarin sai sun dai ɗauke ka daga kan wannan tafarki naka, kamar masu sa a tsangwami sahabbai, a dinga faɗar kalmomi ana zagin sahabbai, wal iyazu billah. Mutanen kirki, mutanen arziki, yan albarka mala, waɗanda suka tafi da tiket ɗinsu a hannu na samun gidan aljanna. Amma wani yanzu sai ya zo shi kenan sai ya ribace ka, ya ce yana da tuhuma akan matan annabi, yana da tuhuma akan sahabban annabi da suka yi maka me, kai kuma wa yake tuhumarka? To wannan babu ya yanzu nan sai ya raba ka da imaninka da ka biye masa. Haka harkar bokanci, bokaye su ma suna daga cikin irin wannan, waɗanda ba su da aiki su ma sai irin wannan, wato ƙoƙarin raba mutum da imaninsa. Ka zo ka samu boka a zaune, shi dai zai kira ma aljanu da sunayen aljanu dai ya tara maka, ka ɗebo kuɗi ya mai da kai ba gidaje, ce kai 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 kai, mu ba ma karɓar irin waɗannan, wannan ai dauɗa ce da tuce. Sai ya ce ba su can wurin, ɗan tsaburbura zai zo zai ɗauka, kuma shi ne tsaburburan da zai ɗauki. Dan da za ka je ka dawo za ka tarar babu, kuma ƙarshe ƙarya zai maka. To wannan kun ga shi kansa baya tare da rahmar Ubangiji, domin shi boka ba ma shi ɗin ba, kai da kai yadda ka je wurinsa kuma ka gaskata abin da yake baka labari, wannan fa man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqulu, ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je wajen boka ko irin wannan yan azana azana din, a ce ai kaza da kaza, to sai kuma mutum ya gaskata da wannan, aka ba shi labari ya ce gaskiya ne kuma na yarda na amince, to ya kafirce mu wannan alkur'anin da aka sauka da wannan Allah. Wannan bala'i ne, mutum ya rasa imaninsa, wal yazu billah, Allah ya kiyaye. Ina jin cikin wasu darussa da muka yi na taɓa ba mu labarin wani bawan Allah wanda malami ne guda yake ba da wannan kissa. Ya ce malaminsu ne kuma yana kan tafarki na alheri, sai Allah ya zo ya jarrabe shi da wani irin ciwo. Ciwon an yi ƙoƙarin a samu magani, an kaɗa an raya, magani ya gagara. An yi na asibiti, an yi na gida ɗin, amma duka waraka ta gagara, ba samu waraka ba. Akan wannan dalilin sai aka ba shi labari ga wani boka can mai harkan magani. Boka ne tuburan, kowa ya san shi. To da haka aka zo aka kawo masa labari, to shi kuma ya ga ya kamata saboda halin da yake ciki ya je wajen wannan boka. A ƙarshe ya tara almajiran nasa har da shi malamin da yake ba da labarin, cewa fa ga halin da nake ciki kuma ga labarin da na samu, ga wani boka mai dobe-dobe da faɗin gaibu. Saboda haka shi yana da garanti cewar in dai muka je wajen shi za a samu lafiya. To abun duba da tambaya a nan, shi in an je wannan bokancin zai masa ya warke ko ku a'a magani ne zai ɗauka ya bashi? Kun ga idan magani ne na itace da abin da ya kama da haka, amfani da magani ya halatta in dai ba najasa ba ne da irin su jini su kashi Da sauran abubuwan da musulunci ya hana a yi amfani da su. Kun ga ana iya karɓa. To amma abin su yi haska cewar wannan bokancin shi za a yi saboda haka ya samu lafiya. Sai ya ce to ya kira su domin ya yi shawara da su. Me ake gani? Kun ga watakila irin wannan tunanin mu yi matuba. Saboda haka daga nan suka taru suka yi ittifaki ƙaulan wahidan cewa a'a, algafata malam, wannan abu dai Allah ne ya ɗora maka kamar yadda ka riga ka sani, kuma shi yake yaye maka. Dan aka yi haƙuri da halin da ka samu kanka a ciki har Allah ya yaye ma, amma kar a je wajen wannan harkar. Sai ce to shikenan, ya amince. Daga baya ciwo ya ci gaba da cinsa, kuma kun san ita wannan rayuwar ƙwaya ɗaya ce, kuma zaƙi ne da ita, akwai daɗi. Ni har mamakin wanda yake zuwa rataye kansa nake, wallahi malam, ai da mamaki ko kaga wannan ran na babu imani. A ce saboda Allah wannan ran ƙwaya ɗaya da ake ɗan tarerayarsa yake da daɗin nan, wai a ce wai ka je ka kashe kanka, ko ya ɗau ya danna kansa, ko ya ɗauki bindiga ya harbe kansa. To ina magana ana? Ai lamari ya ɓaci, lamari ya lalace, Allah ya kare mu. To wannan dai malam sai ya ce ai gara a je wajen bokan. Ƙarshe suka je wajen boka, shi ma sun dawo kashe gari Allah ya karɓi ransa. Kuma wannan abin ya tada hankalin wannan almajirai nasa, ya tashi hankalinsu matuƙa ƙwarai da gaske. Ko mu ma abin tashin hankalinmu ne. Kun ga mutumin da ya zo yana ta hidima ga addini, mai wa'azi ne, malami ne, to amma ya zo ya samu kansa cikin irin wannan yanayin, to ai kun ga akwai takaici, akwai damuwa. To shi yasa nake ƙara jan hankalinmu game da sha'anin imanin mu, mu dinga lallaba shi, saboda kar mutum ya tafi ya dawwama a wuta. In ka mutu babu imanin nan shikenan, amma da zaka mutu akwai ƙwayar komayya, daidai da ƙwayar komayya ta imani, to wallahi Allah ma yana iya shafe maka laifukanka duk da kai gaba ɗaya. Wannan ganin damarsa, ya gafiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, ya gafara ga wanda ya so, ya kuma yi azaba ga wanda ya so. Amma inda kafirci ne, to baka da wancan raba. La yaghfiru ya ce an yushraka bihi, bayan gafara ga wanda ya shirka da shi, in dai da kafirci ba zai ba. Amma wa yaghfiru ma duna zalika, amma yana gafarta koma da bayan shirka shi ma liman yasha, ga wanda bai ga dama. Dan kar ka zo ka dinga barna, ka dinga abin da ka ga dama saboda ka ce ai Allah ma zai yafe mu, ai zai gafarta mu. To duk mutumin da ya dage ya zama na lokacin da za a karɓi ransa, ƙarshen kalmarsa ta zamanto kalmar la ilaha illallah. Za ka ga da yawa wannan ce kalmar da mutum zai yi, daga nan bakinsa ya rufe, ya daina magana har Allah ya karɓi ransa. To wanda man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Manzo Allah ce duk wanda ya zama na cewa ƙarshen kalmarsa ta zamanto ita ce wannan kalmar da ake bawa kafiri ya shiga musulunci, la ilaha illallah, to zai shiga aljanna. Wannan dan aljanna ne, ba kafiri ba ne. Dan haka kuma yayi zina, yayi luwadi, ko yayi ƙarya, yayi ƙwange, yayi caca, kun ga duk wannan in Allah ya ga dama sai ya shafe masa. Amma fa in ya ga dama kuma fa sai ka ɗan ji a jikinka. Eh, ga azabar lahira ba ta da daɗi, ta duniyan ma yanzu ba gashi ba, yanzu ana fara zafin nan, aka fara wayyo Allah, bayan kwanan nan aka gama sanyi ana wayyo sanyi. To wanne ne ba wanne ba ne daga cikin su ba? Kuma wani numfashin jahannama ce ba, ya ma wuce wai, haka manzo Allah ya faɗa. Numfashin wutar jahannama ne da take numfasawa, Allah ya bata dama saboda duk ta cinye sasannin, ta je ta gaya Allah, ta ce Allah ya taimake ta. Ta kai ƙara, ya ubangiji, akala ba'adi ba'da, na cinye sashi na gaba ɗaya, fa azina bi nafsain, sai aka yi mata izini da numfasawa sau biyu, nafsin fi shita wa nafsin fi saif. Numfasawa farko to a lokacin bazara, numfasa ta biyu a lokacin hunturu. Shine manzo Allah ce mafi tsananin abin da kuke ji na garjin rana to daga hucin wutar jahannama ne, numfashin ta.
Haka abin da kuke ji na tsananin sanyi wanda za a ce ga jaura nan, to saboda haka wannan ma daga numfashin wutar jahannama ne. To yanzu dan Allah a ce in ka je lahira kawai za a saka ka cikin mukumukun sanyi, ko a samu wata deep freezer a jefa ka a ciki kawai, a ce iya azabar da za a yi ma kenan, waye zai daure? Waye wanda a ce kullum a cikin bokita da ruwa kawai a ta jika shi, waye zai daure? Kun ga mutum ba zai daure ba. To aikin da ya kamata mu yi yanzu, mu tuba. Duk wanda ya san yana ba daidai ba, yanzu ne lokacin tuban yayi. Karka ce kana da sauran shekaru, kai yanzu matashi ne, kai saurayi ne, matasa nawa ne suka mutu? Da yawa sun mutu. Yau ma ba sa wani ya mutu, gobe ma wani zai mutu. Bai kasa da shekarun ka ma yana mutuwa. Allah ya mana gafara, Allah ya mana rahama. Dan haka khalidin fiya za su dawwama a cikin wannan wuta ko kuma cikin wannan la'anta. La yukhaffafu anhum al'azab. Allah ya ce ba za a daga musu kafa ba, babu sassauci dangane da yi musu azaba, an dinga zabga musu azaba kenan. To sun mutu suna kafirai. To dan haka za a yi ta musu wannan azaba, babu daga kafa tattare da su a cikin wannan azaba din. Kuma sannan Allah ya ce wala hum yunzarun, ko kallon su ba a yi, dan ba su yi kallo ba. La yanzuruna fa ya'tadhirun, ba ma za a kalle su ba ma, ballantana ma har a daga musu kafa, wato su nemi uzuri su ce ai mu dalili kaza ne ya na, kamar yadda Allah yake faɗa wala yu'zanu lahum fa ya'tadhirun a cikin suratul mursalat kenan. Allah yana faɗin ba ma za a yi musu izinin su yi magana ba, ballantana kuma har su nemi ai uzuri, ai ga dalilin mutu. Wani dalili kake so ka faɗa? Yanzu akwai wani dalili bayan wannan wa'azin duk da aka ji? Akwai wani dalili? Ai babu shi. Ai duk wani hanzari naka an riga an rufe. Aka turo manzon Allah, aka saukar da alqur'ani, ko manzon Allah ya bayanan nan, ko bai bar duniya ba sai ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ai an gama, an gama. Bai bar duniya ba, duk wani abu na addinin nan sai da ya bayyana shi, ya faɗe shi. Shi na cika muku addinin, na kammala muku wannan ni'ima gaba ɗaya da aka turo ni akan ta, na gama da ita. Ban yarda muku ku yi wani addini ba sai addinin musulunci. To kuma yanzu sai mutum kuma sai ya tafi ya ɗauko wani addini daban sai ya dinga yi, kuma ya ce yana son Allah ya kai shi aljanna. Haba mala, ka zo gidana ne ana gina mun, kai ba kai ginin gidan ba, sannan kuma ka zo ka ce in baka lada, in baka kuɗi, daidai ne? Ga ba daidai ba ne. Allah ya sauke. Na mu je gaba. Wa ilahukum.
وإلهكم إله واحد.
Na.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid, lalle abun bautar ku Ubangiji ne ƙwaya ɗaya tal, shine abun bauta. La ilaha illahu, babu abun bautawa da gaskiya sai shi Allah. Ar-Rahman, wanda yake mai tausayi, Ar-Rahim, wanda kuma yake mai jin kai. Wannan ubangijin shine ƙwaya ɗaya. Masu tafsiri suka ce dalilin saukar wannan aya cewa kafiran Qurayshawa sun zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce siflana rabbak, siffanta mana ya Ubangijinka yake. To don haka sai Allah ya saukar da wannan aya, wa ilahukum ilahun wahid, lalle abin bautar ku shine Allah ƙwaya ɗaya. To sannan kuma sai aka saukar da suratul ikhlas, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai Allah ya saukar da wannan cewa Ubangijinku faɗa musu huwallahu ahad, shine Allah ƙwaya ɗaya tal, Allahu samad, Allah nan da ake nufi da duk wata buƙata, duk wata addu'a da zaka yi shi zaka roƙa, wurin shi zaka tafi. Kuma lam yalid wa lam yulad, bai haifa ko ba haife shi ba, dan kar ma ka kawo ka ɗauka haihuwarsa akai. Sannan wa lam yulad da suka zo suna riya cewa Annabi Isa ɗansa ne, ba gaskiya ba ne. Ce Annabi Isa bawan Allah ne ko manzon Allah ne, da haka bai haifa bai haife shi ba. Kuma walam yakul lahu kufuwan ahad, wata tamka wani abu ya zama masa kini da dadai ko ya yake babu shi, baya tarayya da komai, mulkinsa shi kadai isassa ce.
Ƙarfinsa ne, damarsa ce. Da haka babu wani a jikinsa, ya tsarkaka daga zama haka. Da haka shine alwahidul ladzi la nadhira lahu wala sharika lah. Shine Allah nan ƙwaya ɗaya wanda babu wani dan abin da zai jingina gare shi ko kuma tarayya babu. Allah bai da wannan, ya riga ya tsarkaka, Allah ya abin nan nasa. To wannan aya ta ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanir rahim ya tabbata cikin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda aka karbo daga Asma binti Yazid, take faɗin cewa ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗar cewa inna fi hatayn al-ayatayn ismullahi al-azam. A cikin waɗannan hatayn al-ayatayn, waɗannan ayoyi guda biyu, akwai ismullahi al-azam. Wannan wani sirri ne muke son a ba da shi kuma a fahimta. In kana son ka roki Allah, ka yi amfani da ismullahi al'azam, ka sha mamaki. Ma'ana kaifi ɗaya, kaifiyyaci. In dai za ka roƙi Allah ka kawo irin waɗannan ismullahi al'azam, to addu'a ka ta shiga, buƙatar ka za ta biya da yardar Allah. Eh, shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce menene a cikin hadisi, ismullahi al'azam idza du'iya bihi ne ajaba, ko kuma nau'in hadisi ko dai kama au kama kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato yana faɗin cewa idan ka roki Allah da ismullahi al'azam, to Allah yana karɓar addu'a da su. Allah yana karɓa. Waɗanne ne? Yace ilahukum ilahun wahid, wannan kenan, la ilaha illa huwa arrahmanir rahim. Zaka roki Allah, kawo ta. Sannan Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ita ma kawo ta. Waɗannan kun ji daga baki, bakin wanne? Wani bakin? Bakin da baya ƙarya, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Babu ƙarya, wahayi ne. To gashi ita Asma'u tace da kunnanta ta ji manzon Allah yana faɗa. To ga sirra nan, kyauta, ba kuɗin Laraba ko na shan ruwa, dokta. To saboda haka mu dage mu mai da roƙon Allah kamar yadda yake ibada nan ibada ce. Allah yana fushi da wanda baya roƙarsa. Da haka mai da kai wajen roƙon Allah. To na mu je gaba.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
To da Allah tabaraka wa ta'ala ya gama da faɗin wa ilahukum ilahun wahid, abun bautan nan naku ƙwaya ɗaya ne, fi zati wasu fati, cikin siffarsa da zatinsa da rububiyarsa, kun ga cewa fala khaliq wala raziq wala mudabbir, babu mai halitta, babu mai ba da arziki, ba mai jujjuya al'amura, babu wanda yake da rayuwa illa huwa, face sai dai shi. To ku gane a cikin halitta ta halittar sama da ƙasa, domin wannan can shi yake da waɗannan. Kun ga ai kamar yadda aka rarraba tsarin tauhidi, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Tauhidi na uluhiyya wanda wannan kadaita Allah ne a wajen bauta, wannan sai ya kore Kaga la ilaha illallah, ka kore nafi jami'u ma yu'badu min dunillah, wannan ko ka kore duk wani abin da ake bauta koma da bayan Allah, ka tunkuɗe shi, baya cikin lissafi. Sannan sai ka ce illallah, sai kai ithbatin bautar ga Allah shi shi kadai kawai, ka tabbatar da ita. To wannan ɓangaren uluhiyya kenan. Rububiyya kuma kadaita Allah a cikin ayyukansa. Waye sama, waye ƙasa, waye yika, waye yini, waye dabbobi, waye bishiya, waye ke fitar da tsirrai, waye ke saukar da ruwan sama? Kun ga duk waye? Aikin Allah ne. To sai ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittar sammai da ƙasai, a cikin halittar sammai da ƙasai, sammai sai aka yi jam'unsa bilafzil jam'i, ko da lafazi ne na jam'i aka ce sammai guda bakwai. Wal ardi kuma bilafzil wahid, sai ga ƙasa ita kuma an mata lafazi cikin halittar sammai da ƙasa. Ce ai manufa wannan saman da muke gani wata ce akan wata, kuma ba tare da wani ginshiki da ya tokare ba. Ƙasa ita kuma a jona take, da an tashi maka magana zaka ce a ƙasa, ina kan ƙasa. To ƙasa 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 ɗin guda bakwai ce, to amma kuma a jona suke, saɓanin wancan. Tunda cikin Suratul Mulk da Allah yake magana bi ghairi amadin, sai ce tarawna, ba tare da wata tokarewa ba, gashi nan kuna kallanta. Wannan saman kamar yadda muke gani ba a tokare ba, gata. To akwai wata kuma a can, can ma kuma akwai wata. To haka haka take har guda bakwai, har guda bakwai. To shi yasa sai ta bambanta da wanda take nan ƙasa. To lalle a cikin wannan halitta ta sammai da ƙasa, waqtilafil layli wan nahari, da kuma saɓawar dare da yini da muke gani, saɓawar dare da yini, wato ɓoyewa ɗaya daga cikin ɗaya da kuma amfanin ɗaya ga bayi da zai zo ko ya zauna, dukkaninsu ba wani wanda yake zama da'ima. Domin yanzu dai gashi muna yammaci, da an jima mai zai faru? Duhu. Kun ga tafiya yake, shuɗewa yake. Daga nan kuma da garin Allah ya waye, me za mu gani? To kuma daga nan sai kuma hasken rana sai ta bayyana. Da hasken rana ta bayyana, daga nan kuma me zai faru? Kun ga sai zafi na ranar kwal, saboda haka ta kwalle, sai ga ɗakin ka ko a rufe yake, sai ga hasken nan sai ya shiga. Wannan fitila da ƙarfin tsiya take. In banda fitilar Allah malam, wacce ce za ka samu haka? Kuma ba wai hasken kaɗai ba, kun ga amfani fa take bayarwa mai yawa ita rana. Ko ba komai kai shanya za ta bushe, ko sai ka shanya ta bushe. Ga ƙwayar da ka shuka, saboda haka ita ma idan ta kai lokacin girbi a girbe, ita ma ta bushe. Kana busar da ita mai da zafin rana. Alheranta yana da yawa. Ka samu malaman geography ka sha mamaki. Ina Suleimanu? Ai da zana gan shi ko ba shi ne mai geography ba? To ka gani? To su wannan masu wannan ilimin in suka zo suna zayyana maka, za ka sha mamaki. To amma fa Alƙur'ani duk shi ya gama da wannan. Shi ma baturan daga baya ya tsinta, amma Alƙur'ani duk ya bayyana mana akwai alheri mai yawa ciki. To don haka inna fi ikhtilafil laili wan nahari, a cikin sabawar dare da yini da ake samu, wannan ya shiga wannan, wannan ya tafi ya rabu da wannan, wannan yana sabawa da dan uwansa. To Allahu akbar, Allah kenan. Wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara, sai ce khilfata. Kaga shine wanda yake wato ya sanya dare da yini, wannan ya maye wannan, sai mai. Kuma ba za ka ga sanda wancan din ya taho ba. A'a, ranar ya ake ajin tana dai tafiya, tana tafiya, yanzu za ta je ta faɗi. Kuma wani ƙarin ban mamaki, yanzu wasu wuraren ba da sun sha ruwa ba, ranar su ta faɗa a wajensu. Ka ji wata hikima ko? Yanzu wasu yanzu gari ya waye, safiya ce su kuma, mu ko muna nan jiki ya yi yaushi, baki ya bushe. Allah ka sa ranar ta faɗi ko ya tsotsi ruwa a saki ragama. To.
Wannan dai yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya dinga tafakkuri, yana tuntuntuni, kana tuna irin baiwa da Allah ya yi. Allah mai kaza, Allah mai kaza, Allah mai kaza. To wannan sai baka ƙarfin gwiwa da zaka tsaya ka dage, kai ta alheri, kai ta abin arziki, kai ta abin kirki. Kar a same ka cikin masu abin tsiya. Eh, duk laifin da zai sa a ce Allah wadare, kash, kai can wane, to rayuwarka ba ta yi kyau ba, ba ta yi kyau ba. Allah ya kiyaye. To a dinga tuna Allah da irin waɗannan abubuwa da Allah ya saka. To lalle a cikin wannan sassaɓawa na dare da yini da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya da dusashewar hasken ko ƙaruwarsa da yake yi, to wannan ya ce la'ayatun, a'a, menene waqtilafil layli wan nahari, eh, menene ne, wal fulki allati tajri fil bahr, da kuma jirage waɗanda suke tafiya a cikin ruwa. Za a gan sun taho ti suna ta tafiya a cikin ruwa, akan ruwa ina kwalta, ina ƙasa, amma ga jirgi a kansa za a dankaro masa kaya, sai wata 3, wata 4, wata 6 yana tafiya. Yanzu wannan man fetur ɗin namu daga ina ake zuwa da shi? Ba a ruwa ake towa da shi ba? A ruwa fa ake kawo mana shi, a fita da shi a taci, a ɗauko tataccen, saboda haka a kawo mana. Lokacin da ɗan tsananin wahalar man na ya tsananta, ba an mana bayani aka ce yaƙin Ukraine ko da ɗaya garin Rasha ya janyo, saboda haka shi ne man yake wahala ba, da yake mu kuma wahalar man kun san baya kariya da. Saboda haka Ukraine ba a daina yaƙi ba, kuma har yanzu yaƙin mai ma yana nan yana cin. Allah ya kiyaye. Aka zo aka ce an yi ruwa, hanyoyin mu duk sun shanye da ruwa, sai an tafi an yi zagaye. Wannan zagayen shi ya kawo, saboda haka mai ya dinga tsada, ya dinga wahala. To ina ɗan Najeriya sai ya gode Allah. Idan ka gama shan wannan wahalar layin mai da layin ATM, kuma ka tafi lahira ka hau layin yan wuta, subhanallah. A yayi masifa kan masifa mala, wallahi tallahi mala. Ka gani ba ko ta jiha a garin nan ba, Allah ya ji kan malam Kalarawi da yake cewa, ya ce a ana ambatan sai ya ce a wannan ku ƙyale su, ba na son faɗi jihar ne, amma wanda ya tuna magana Kalarawi ya tuna. To ya ce ai su waɗannan yan wannan jihar, ya ce a su wannan ba su da matsala, su saboda sun sha talauci a duniya, ya ce suna zuwa lahira kawai za ce ku tafi aljanna abu. Eh sau eh ba sun sha talauci a duniya. To amma mu yanzu matsalar shine kaga mutum yana talaucin amma lalatarsa ta fita mai arziki. Maimakon ya ji da wannan tsiyar, to sai da tsuma ta ci an mai da shi gurgu, amma fa da wannan gurguntaka sai ka ji ana kahu mai kafa iya shege, kahu mai kafa lalata. Yadda zai tsina na wallahi malam kare ba zai ci ba. Allah ya sauke. To wal fulkul lati tajri fil bahr, da kuma jiragen da ke tafiya akan kogi, ga sunan Allah ya hore su akan fuskar ruwa, za a gan sun to suna tafiya. Wani ma ka gan shi irin mai cilwa a gujen nan ne, irin fly boot ne ko menene ake ce masa ko, sai ka ga kamar wurga shi ake, kwata-kwata baya ɗaukan mutane fiye da shida, tafiya yake. Wata rana na taɓa zuwa Bakasi, to a wannan ruwan daga Kalaba za ka shiga jirgi. Idan ka hau wannan jirgin ƙaton mai ɗaukan mutane da yawa da kayan, sai ka shafe awa 4 kana tafiya ciki. Kuma tsari ne na duk wanda zai hau dama sai ya iya ruwa, in bai iya ruwa ba life jacket a bashi, saboda in ya fada ruwan abin nan, kuma ruwa ne gashi nan ba za ka ga iyakansa ba. Bishiyoyin duk da suke kai baka san yanzu ya za a yi da su ba. Ina jin ga yalla bai can, ai yalla bai ka zauna a Kalaba ko a Rivers ne, to amma ai ka san ruwan da ke area ai. To ka gani, saboda haka shine ruwa guda ɗaya wanda duk yake mamaye a nan wurin. To tafiyar awa 4, sannan da na je daga Bakasan, abin da na je yi ba a nan ba ne, sai na ƙara yin gaba. Saboda haka shi kuma irin kwale-kwalen nan ne wanda tuƙa-tuƙa, wancan ƙaton mai inji ne, an lafta masa kaya, an lafta masa jama'a. Wannan kuwa sai da nima na kama ya kawo jama'a ne da za a koma mu bi muka dinga yi, direba ne shi ma, nima na zama safaya direba. Saboda haka dan mi sauri.
Ana jan ruwan, ana jan ruwan a haka. To wannan a haka shi ma sai da muka shafe awa 4 muna tafiya. Kun ga awa 8 kenan. To da na gama abin da zan yi wajen dawowa, sai suka ce bari su sako ni a jirgin wannan mai ɗaukan mutane ƙwaya huɗu ko shida, don ya fi sauri. To a cikin awa 2 muka zo Kalaba a cikin wannan. Kun ga tafiyar awa 8 sai ta da awa 2. Amma fa sai hantar cikinka ta kaɗa, saboda idan ana tafiya wallahi sama za ka ji. In kuka zo ka samu igiyar ruwa sai ka ji kim hakan nan kamar za ku wutsila, kamar irin ɗan abin nan ɗan tsallaken nan mai ake ce masa, a ba jakin baban gida ba, yawwa, kamar mai tatsi ne. To inda ka san irin wannan, ka san mota in ta zo a guje ba ta sani ba, kun za ta ɗanyi tsalle gib gib ku ɗan faɗa ɗin nan. To haka ruwan nan idan ya zo tarar da igiyar ruwa sai ka ji kun yi sama. Kuma ɗan zare ne kawai, igiya ce a ciki za a baka a ce riƙe nan wurin, ka riƙe. To farko na razana, saboda haka ana tafa ina jin wannan tsoron. Daga baya wai sai na tuna, to wai yanzu wannan tsoron maganin me zai mun? Ni dai ba zai maganin koyo ba. Idan mutuwa ta ce da yanzu ta zo, wallahi sai na mutu. To kawai fa sai na saki jiki mala. Haka aka dinga tsula gudu da mu, amma baka da nutsuwa sai ka zo ka sauka, kana jin ka akar yanzu. To shikenan, wai za rakibu fil fulka da'u Allah mukhlisina lahu din, amma falamma najahum ila albarri fa idahum yushrikuna. Kuma gani idan suka taho, idan suka hau jirgin ruwa suna kwale-kwale, to gaba ɗaya hankalinsu tashi yake, sai su koma kawai da Allah ta Allah, Allah, Allah ka cece mu, Allah ka hayar da mu. Mukhlisina lahu din, suna tsarkake addini ga ubangijin. Amma falan ma najahu ila albarri, da sun ji su akan tsandauri, suka ji ƙasa sun taka ta lafiya lau, babu laka a wurin, sai su kuma su koma tsiyarsa su ce kai, shegen direba, ai wallahi tallahi direban kwale-kwalen nan ba magana, direban jirgin ruwan nan ba magana, akwai iyawa, ƙwararre ne, gwani ne. To ina maganar gwaninta? Ai Allah nan dai shi ya tsirar, ba dan ya ga dama ya tsirar ba, to da ba tsira ba ku yi waɗannan ba, da ba a tsira ba. To mun ga matsala kenan, Allah ya sauke. To don haka wannan jirgi da yake tafiya yake gudu akan ruwa, bima yanfa'un nas, da abin da yake na amfanin mutane na hawansa da ake yi da ɗaukan kaya domin yin kasuwanci ko wata buƙata take kawowa, duk alabta. Ya ce wa ma anzalallah, kai da abin da Allah yake saukarwa mina sama'i daga sama, min ma'in, na daga ruwa. Kun ga ai ruwa ne yake saukowa daga sama, kuma yake saukowa. To sama wace? Akwai girgije, akwai sama. To malamai suka ce wato ruwan yana towa ne daga sama sai ba girgijen, shi ma girgijen sai ba girgije dan uwansa, daga nan kuma sai ruwan kuma sai ya sauko sama. To amma dai wanne wa ma anzalallahu minas sama, ko ma inda daga girgije zuwa girgijen ne yake saukowa? Kai dai da kake nan, idan an ce maka wannan ruwan daga ina yake, ce gashi nan daga sama. Kuma haka ne, daga saman muke ganin sa ca, sai dai baka ganin wanda yake watsowa. To wannan ya gwada kun ga aikin waye? Aikin Allah ne, shi kadai yake irin wannan, in banda ubangiji babu wanda zai haka. Allah ki yake saukar da ruwan ya kawo shi mamakonsa, saboda haka ya zubar da shi a ƙasa. Kuma fa ahya bihi wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah yake saukarwa na daga sama ɗin nan na daga ruwa, to fa ahya bihi, da wannan ruwan sai kuma ya rayar da bihil ardu, sai ya rayar da ƙasa ba da mautiha, bayan ta bushe ta ƙeƙashe mala. Yanzu kun ga duk bohol suna ta janyewa, sai ga yanda da a lokacin damuna da lokacin sanyi yanda famfo yake zuwa ca, to wani yanzu ya ragu, kuma haka zai ta ƙasa. Idan zafin ranar na ƙaruwa, to ruwan yana daɗa ƙonewa a ƙasa. To amma da an fara ruwan sama, sai kuma ga ƙasan ta gunsa abin da ta gunsa, kuma sai ta feso mana. Allah kenan. Duk rijiyoyin nan za ku ga sun fi tasiri da yaushe? Da damuna.
Wata rijiya in ka zo sai kamar ka sa kofi haka, kawai miƙa hannunka za ka yi ka ɗebo ruwa. To kuma ruwan sama ne fa ya zo, duk waɗannan tafkokin da za ga sun cika ruwan sama ne. Ba ga masu nefa ma idan da damuna ne ko da sanyi sai ga an fi samun wutar, da zafi ba sai ga abu ya gagara, injina suna ta ɗaukan zafi. Kuma ba magana ce na kayan jigo, kayan ji da sauran inda suke da ruwa, saboda yanda ruwa nan ne wutar za ta fi samuwa. Nan ma kuma wani abu ne fa na musamman, a ce wuta ba za ta samu kuma sai an yi amfani da ruwa, sannan kuma sai lantarki kuma sai ya zo maka. Wannan ma kun ga sha'ani ne na Allah. To batha fiha min kulli dabba, sannan kuma ya watsa a cikin wannan ƙasa na daga kowace irin dabba, duk kowace irin halitta, ga mutane, ga dabbobi din, ga bishiyoyi, duka Allah ya watsa waɗannan a bayan ƙasa. Ga sunan dukkaninsu muna ta gani, alhamdulillah, fa ni'mal abin da wato aka samu, madalla da irin alherin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ya zuba, wanda din ni'ima ce a gare mu, kuma jin daɗin mu ne, alherin mu ne, ko muna farin ciki da wannan. Allah mun gode maka. Sannan ya ce wa tasrifin riyah, da kuma tafiyar da iska da Allah yake yi, sai kaga iska ta taho. To wannan kuma babban lamari ne, saboda yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake saukar da wannan iska, iskan nan ta taho, malam ta zo, ku duba irin amfanin da ake samu a cikin yanayin iska. Ga likita yana zaune, ku duba ga oxygen ɗin nan da ake sa mutane, akwai tsada ko likita? To ku duba ku gani. Shi yasa cikin wasu kissoshi guda biyu wanda na daɗa yana ba da misali da su, na mutumin da aka zo aka shashshaka masa wannan oxygen din, sannan ya samu ya dinga numfasawa na wani adadin wasu kwanaki, aka zo aka masa bil na adadin wannan kuɗin, ya fashe da kuka kawai da ya kalli yawan kuɗin. Sannan na biyu sai wanda shi kuma ya kasa fitsari, aka kai shi asibiti, ya kai shekara 70 da ɗoriya, bai taɓa kasa fitsari ba sai wannan lokacin. Sai da aka je sannan likita ya zuke fitsari, sannan ya ji daɗi a ransa. Shi ma da aka kawo bil aka miƙa masa, sai ya fashe da kuka. Dukkanin waɗannan ba lokaci ɗaya aka yi wa, lokaci ne daban-daban, amma kowanne likita tambayar da yake yi shine likita yana tambaya, shin me ya kawo wannan kuka da tijo? Ya kake kuka? Ce ba wani abu ne ya sa da nake yin kuka ba, ce tsawon wannan shekarun da na yi ni ban taɓa biyan Allah kuɗin fitsarin nan ba, amma yau gashi sai da na biya, kuma kuɗi masu yawa. Yanzu da Allah ya ce kullum sai na biya wannan kuɗin, ya zan yi? A ina za ka samu wannan oxygen ɗin? Yanzu da a ina mutum zai samu wannan iskar da za ka dinga shaƙa kana numfasawa? Gaba ɗayan ita fa wannan iskar da kuke kallo fa, jikin ɗan adam ba fa zai rayu ba sai da ita. Yanda Allah zai riƙe iskarsa cak gaba ɗaya, yana ji wallahi kusan kowa tambur za ka gaishe, kowa tsirara zai mutu. Ba za ki yi shara a dinga saka ba? Da in ba mutu ba. Ka gani? Yanzu ba mutane suna ɗinka yi shara su dinga sakowa ba, sai ga mutum duk tumbinsa a waje, ko? Ya fito haka saboda me? Ya ce ai shan iska nake. Saboda zafi ya dame. Ka duba mata a cikin gidaje malam. Ko sai dai su gargado su yo su dawo soro, har ma su zo kuma suna laifi, su bar ƙofa a buɗe, sai ka hango mace ta fitar da nono tana ba ɗa ko a jikinta, ta cire ɗan kwali ko a jikinta, ta yi ɗaurin ƙirji ko a jikinta. Wannan ko babu kyau, saboda neman iska. Wani yanzu sai ya wanka biyar, shida, ba wai fadan azumi ba, saboda mai zafi, zafi ne dame shi. To haka wannan iskar akwai alheri, banda fa sauran itatuwa da suke kaɗawa su kansu, kai hatta fitowar shukokin ta wani ɓangaren akwai wannan tasirin wannan iskar da take yin wannan amfani, tana amfani irin nata. Don haka wata baiwa ce da Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sanya mana domin mu amfana da wannan iska, ko mu mori ita wannan iska ɗin, mace arzikin da yake tattare da ita.
To Malam Ibn Abbas yake faɗin cewa mafi girman runduna ta Allah ita ce iska da ruwa. Kuma waɗannan suna daga cikin ababen da suke da sauƙi a duniya. Yanzu ka ga ban isan zo don kana shan iska zuwan tare gaban ka ce wallahi ba za ka sha ba. Ko zai yiwu? Ko in ce sayi sannan ka sha. Zai yiwu? Kun ga ba zai yiwu ba. Ba za ka yi banga-banga kare ba. Ruwa ba a ruwansa. Duk gidan da yanzu ka shiga ko ka tura da mota a zubo mun ruwa zan yi alwala, za a hana? Ci ku bashi. Da za ku ga ko ina ma ana sa randuna, ko ina ana tona rijiyoyi, kowa ya zo tsaya ka sha kayanka, ɗebi kai tafiyarka, ba wahala. To waɗannan abubuwan na uku sai inuwa. Tana da wahala. Idan bishiya ta kama ka shuka bishiya ta fito, na zo na zauna ina shan iska, an ka zo malam tashi daga nan wurin, sai in tashi sai in koma katangar wani, ko wani ma ya yi rufa a hanyar, sai ka je sai ka sha. To amma duk a lahira waɗannan abubuwan guda uku duk wahala, duk wahala ne da su, ba inda za ka same su. Inuwa, kun ga manzo Allah ya magana, sabatu yazilluhum Allahu fi zilli, mutum bakwai, nau'in mutane guda bakwai Allah zai sa su ƙarƙashin inuwa al'arshin sa. To sai ɗaya cikin mutane wannan guda bakwai, ba lokaci ba za mu lissafo su ba. To sannan sai ka samu inuwa. Idan kana maganar ruwa, babu ruwa sai wanda manzo Allah ya ce ta, saboda haka sai a tafi tafkinsa, alkausararsa. Saboda haka wanda kuma duk ya sha ya ce ba zai ƙara kishi ba har abada. Gani? To sannan na uku sai me? Sai iska. Allah ya bamu kawai, addu'ar kenan. Allah kuwa. To in baka samu, in baka tafi aljanna bai na iska take? An sauko da rana ƙasa ƙasa, rana alkiyama ƙasa ga ka ga ta fa. Wani gumansa duk ya shanye shi gaba ɗaya, kawai tsamo tsamo yake a ruwa, wani iya cibiya, wani iya wuya, wani iya ƙori, kowa da irin abin da kalabta a duniya ka tafi da shi, gwargwadon yadda zaka ɗanɗani koko ba ka wannan rana. Allah ta'ala ya kare mu kuma Allah ya kiyaye. To an nuna min lokaci yayi, ko muna da sauran ɗan bayani akan wannan arama, ko mu sake ɗaukowa gobe daga kai ko? To babu laifi. To lokaci yayi, za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, sai Allah ya kai mu gobe da yardar Allah za mu dora daga yadda muka tsaya akan wannan aya ta 164. Allah ta'ala ya mana albarka. Abinda na faɗa daidai dace ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Da kuskure kuma ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa, Allah ya yafe mana. Allah ji kan magabatan mai ji kan iyayenmu, ya gafarta musu, ya yafe musu. Allah wannan shugabanci da ka ba mu ka sa alkhairi da albarka a ciki. Ya Ubangiji ta'ala ka tsare mu, ka tsare rayuka mu, ka shirye da 'ya'yanmu da matasan mu, ka sa su akan tabarki na alkhairi. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka sa albarka cikin wannan karatu, Allah ka karɓi wannan ayyuka namu, dukkan wani alkhairi namu Allah muna roƙonka Allah ka karɓa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد واله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.